A fara miƙa su ga gwanin da Allah ya zaɓa ya bawa Alƙur'ani, shine Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗi: "Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas la'allahum", zuwa ƙarshe. Lallai mun gode da Ubangiji da ya zaɓa mana manzon Allah matsayin annabinmu. Mun gode da Allah ya zaɓe mu muka zo cikin al'ummarsa. Bayan haka muna ƙara gode wa Ubangiji da ya zaɓi mu riski wannan littafi, aglal kutub, mafi tsadar littattafan da duk Allah ya saukar a duniya, shine Alƙur'ani, wanda yana faɗa cikin Suratul Rahman: "Ar-Rahman allama al-Qur'an." Malaman tafsiri suna cewa allama man sha al-Qur'an, lallai wanda Allah ya so yake ba Qur'ani. To duk wanda ya katari da ya san wani abu a cikin Alƙur'ani, dole ya gode wa Allah, ya tabbatar da Allah yana ya zaɓe shi daga cikin zaɓaɓɓu. Kamar yadda na faɗa, ba zan ja lokaci ba. Wannan matsala da ake ta tattaunawa gaskiya ne, abin kunya ne a ce matsalar rashin inji har ta fito fili, har ta fito filin da sai an furta ta a wannan guri. Lallai na yadda ni ma abin kunya ne. Bayan haka ina mai ƙara ba da shawara, musamman ga tsofaffin ɗaliban wannan makaranta a cikin haddani da sauran malamai, da matsaloli irin waɗannan wanda gaba ɗaya da aka lissafa matsalolin makarantar, sai na ji abu ne wanda gaba ɗaya mutum ɗaya zai iya ɗaukansu. Matsala ce ta tabarma, sai gyaran wayarin, sai kwaikwaye, sai inji. Wannan kaɗai na ji an faɗa, ban ji sauran wasu abubuwan ba. To idan kwa har wannan ne matsalolin makaranta, ya kamata a ce tuni an wuce gurin, wani abu za a faɗa a wannan gurin ba wannan ba. To kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya wakilto ne in wakilce shi yayin da na kai mai goron gayyata a matsayin wanda zan gayyace shi wannan taro. Ya yi niyyar ya zo, to a daidai wannan lokacin yana da wani abu yanzu haka da yake yanzu haka. To amma ya ba da saƙo, ya ce in gaya muku kuma in baku. Ya ce in ba wannan makaranta ₦50,000, wanda ga taka yanzu a aljihuna, na zo da ita. Wannan in aka lissafa za a ga ₦50,000 ne insha Allah, wanda Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya ce a bayar. To a matsayina na ɗalibin wannan makaranta, wanda ni ba duk wanda yake nan ya sani almajiri ne cikin almajirai, ba ɗan kasuwa ba, ba wani wani ba, almajiri ne ɗan gidan almajirai, kamar yadda kowa ya san wannan. Na yi niyyar ko da wata 20,000 in ƙara in ba wannan makaranta don a ci gaba. To amma duba da abin da na ji, ban so a ce kafaɗata ta kai kusa da shi ciyaman ba, wanda idan ban yi ƙasa ba, in ban yi ƙasa ba bai kamata a ce in wuce ba. To amma wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, shi abin alkhairi kanka yake dawowa, wanda yayi shi yayi, kai ma in kai kai kai, kowa lahu ma kasaba wa laka ma kasabta. Shi abin da yayi nashi ne, kai ma abin da kai naka ne. To da haka dan uwa yayi ƙoƙarin maganar inji na cewa za a yi ƙoƙarin a mallake shi. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma ko da injin za a siya, to ko dai ya ƙaru ko kuma a makallahu a zayyano wasu buƙatun gwargwadon injin. Amma dai yanzu wannan matsala a yanzu za mu ƙare ta insha Allahu. Wannan 50,000 da na bayar ta Alhaji Kabiru Sani Kwangila, ni ma a madadina zan ba da ₦50,000, kuma yanzu zan ba da ita, sai a haɗa injin 20,000, dubu ɗari da nawa aka ce?
Kusan 125,000.
125,000. To a madadin 'yata Amina Abdullahi Abdulmumin Abdullahi La'uzra, ita kuma za ta ba da 25,000, ₦75,000 kenan yanzu zan ba da insha Allah, sai a haɗa a sai wannan.
Allah ya ji gaishe gora.
Dan girman sayyidina Rasulullah.
Dan Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji inda ake abu.
Sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-kiram alaina ma'ahum ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.
Ya tattare ka.
Ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.